Dara ta ci gida, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 9. Littafin da ya gabata, littafi na 8, mun dakata ne daidai inda hakan kuma ba zai hana in na kuma samun wata dama in fita ba. Daga ƙarshe dai kawai sai ya kafe ni a gidan, yanzu ko ƙofar gidan nan ban ma isa in fita ba. Iyakacin rayuwa na kenan a wannan kuntaccen ɗakin, sai kuma ma tsakiyar gida in zan yi wani abu. A littafin da ya gabata, masu sarare, a wurare ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi a ƙarƙashin karatu na sadaukar da shi ka cokam shiga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Tirƙa shi, Khadija ta faɗa tana gyara zama. Lallai wannan shi ake kira tsautsayi, wai zagin mahaifa. Amma 'yan gidanku sun san inda kike? Ba tare da ta jira amsar ta ba ta ƙara da cewa, me ya kawo ke wajen shi har ma ya miki irin haka? Matar boka ta ce, labari na mai tsayi ne, son duniya na ne ya kai ni ya baro, wanda zan iya cewa mahaifiyata ce ta janyo mini duk abin da ya faru da ni a rayuwa. Daga ni da ku da ire-irenmu da zaki gani a nan gidan, duk yadda 'yan son duniya ne, duk mun ma manta da lahira, mun saka duniya a gaba, shi yasa ma muka zo nan neman duniya. Wasu sun dace a nan duniya, Allah ya musu talala, sai a can ya kama su. Ire-iren ni da ku kuma tun a nan duniya Allah ya kama mu, ya nuna mana ishara. Shiru ne ya biyo baya a ɗakin zuwa wani lokaci. Suwaiba da tun da ma suka fara maganar bata saka musu baki ba sai yanzu. A dole tana fashewa da ni a dole tana fushe ta nisa ta ce, don Allah ku ki ba mu labarinki a taƙaice, ko akwai abin da za mu tsinta a ciki wanda zai iya taimaka mana mu gudu. Matar boka ta ce, labari na bashi da daɗi, amma ku bari gobe zan gaya muku, ba wai don ma za ku samu mafita ba, sai kawai don ma ku ƙara tsorata da harkar biye-biyen malamai da bokaye. Ba wani riba a ciki sai tsantsar wahala da dana sani. Allah ne kawai zai fitar da ku a nan, amma ba mutum ba. Aka suka tsayar da cewa gobe za ta ba su labari idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Har wajajen ƙarfe 12 suna nan zaune, a kowa tunani yake, yayin da Khadija bata bar addu'a da karatun Alkur'ani mai girma ba. Bai bar bakinta ba ko na saƙon guda. Da ta ji bacci ya fara ɗibanta, za ta fita ta kuma ɗauro wani sabon alwala, ta kwanta akan darduma, ta naɗe jikinta waje ɗaya tana ta salatin annabi tare da istighfari har ma bacci ya ɗebe ta. Boka yana zaune a waje yana kallon duk abin da take yi, takaici ya biya kama shi, ji yake kamar ma ya shaƙe ta ya kashe ta kawai. Yarinyan tana da taurin kai, ta bashi wahala sosai, amma babu komai, tunda dai ta fara bacci zai yi maganinta. In ta san ma wata ai bata san wata ba. Ya yi ƙofa ya miƙe yana wurga ƙafa har ma ya shiga cikin gida, ya buɗe wani ƙofa ya shiga. Ɗakin babu komai a ciki sai tabarma. Tunani ya fara yi, me amfanin neman kuɗi da yake yi tunda dai baya mora. Yana aiki yana samun kuɗaɗe masu nauyi, amma me yake yi da su? Alamar ci mai kyau ma babu, ballantana makwanci. Menene ribar bokayen da suke aiki a cikin jeji irin wannan bokan? Fi sabilillahi, Allah ka fishe mu jin kunyar duniya da lahira. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Bangaren Nafisa, Nafisa ce zaune a gaban malamin yana mata sharhi, yayin da Dillaliya ke zaune a kusa da ita, ta tankwashe kafa kamar ma mai ɗaukan karatun Alkur'ani. A gaskiya wannan mutumin hatsabibi ne, ya wuce yadda kike tunani, tunda nake aiki ban taɓa ganin irin shi ba, don haka zan baki shawara ki haƙura da shi, a hankali zaki samu wanda ya fi shi. Nafisa ta ce, kai malam, anya zan samu wanda ya fi shi kuwa? Mutumin nan fa yana da matsananciyar arziki, samun kamar shi fa ba ƙaramin aiki ba ne. Malam da ya zuba mata idanuwa ya ce, ba lallai ki samu wanda ya fi shi arziki ba, amma ina nufin ki samu wanda ma ya fi shi alheri. Duk kuɗi fa akwai su, sai dai kan ina jiye miki abun da zai je ya dawo a nan gaba in har kika aure shi. Shiru Nafisa ta yi tana tunanin duk kuɗaɗen nan da ta kashe zai tashi a banza kenan. Take ta ce mishi, gaskiya malam, a yi aikin nan kawai, in har ma na aure shi ma zan san yadda zan shawo kan duk wani harkan arziki da zai biyo baya, ko da ma a ce asiri zai karye daga baya ma zan iya ƙara kawo maka aikin ana sakewa. In ma ban yi ba hakan ba to ba zan yi ƙoƙari, in ma ban yi hakan ba to zan yi ƙoƙarin in san ma me na ja kafin ma aikin ya karye. Ni ba shi ɗin ne nake so ba, kuɗin shi kawai nake so, don haka ma ina auren shi ma na ja mai nauyi kawai sai in rabu da shi, daga nan ma in nemi ma wanda nake so in aura. Gaskiya rayuwar talaucin da nake fama da ita, ita ce ta ishi rayuwata. Gaskiya ni kan ba zan iya ci gaba da rayuwa a cikin talauci ba.
Farin ƙasan da ke a gaban shi ne ya kuma janyowa, ya yi zane-zane, ya yi goge-goge, ya yi zane-zane, ya yi goge-goge, ya sake yin wani kafin nan ya hau ƙirge-ƙirge, ya zana can, ya taɓa nan, ya shafo nan. Ba komai, za a yi miki aiki a kan shi, ba kuma za ki aure shi, sai dai dole mu sayi wani akuya, sai dole mun sayi wani akuyan dan aikin shi ya mana nauyi sosai, jinin akuya ɗaya ya yi kaɗan. Da na san haka da rago ma kawai zan sa a yanka. Nafisa ta yi shiru tana tunanin inda za ta samu wani kuɗin. Can Ummi ta faɗo mata a rai ta ce ba komai malam, zan kawo maka zuwa yamma ko gobe da safe. A haka suka yi sallama ta wuce gidansu Ummi kai tsaye. Ta san cewa duk duniya Ummi ce kawai za ta iya roƙo kuɗi ta samu kai tsaye. Ummi ba ta mata rowa, duk abin da take da shi raba musu take yi ko ma bata san da shi ba. In har Ummin ta samu ta zo to tabbas za ta raba musu. Tana zuwa gidansu Ummi ta fara kukan ƙarya, hankalin Ummin ya tashi tana tambayar ta abin da ke damunta, sai kuka take, haka take ta kuka dai kamar wanda kawunta ne ya mutu. Umma ce ba lafiya, zan kai ta asibiti amma babu kuɗi a hannunmu, shine na ce bari in zo don ma Allah ki ara min koda 10,000, abba na na dawowa daga tafiya zan kawo miki insha Allahu. Ganin Ummi ta yi shiru yasa ta ƙara langwabewa ta ce don Allah Ummi ki taimake ni, banda ma wanda ma zan tambaya bayan ke, wallahi zan biya ki aro ne. Ummi ta janyo jakar da ta je gidan su Nafisa da shi ta kirgo naira 15,000 ta miƙa mata. Ba sai kin dawo da su ba, na bar miki kyauta. Haba Nafisa, kin san ba zan taɓa hana ki kuɗi ba in har ma ina da shi, kawai ina tunanin kamar ma ɗazun na ga abban ku a sabon gari da muka je sayayyar kayan kicin har ma mun gaisa da shi. Kame kame Nafisa ta fara, dama yayan shi ne Allah ya yi wa rasuwa da safen nan, shine ma ya shiga kasuwa neman kuɗin mota, daga can ma bai biyo gida ba, ƙauyen su kawai ya wuce. Ta faɗa tana fatan Allah ya sa Ummin ma ta yarda da abin da ta ce. Ƙarya kan ƙarya kenan. To Allah ya ji ƙanshi Ummi ta faɗa. San ma bata yadda da abin da Nafisan ta faɗa mata ba, ta dai bata ne kawai, ta so ma ta bi ta, san ma Nafisan ta ƙi amincewa, hakan ma ya ƙara ɗora Ummi ɗin akan ayar tambaya. Sai godiya take zuba wa Ummi, amma a zuciyarta take cewa zaki ci ubanki. Ba kin samu kuɗin banza kina facaga da su ba, kwanan nan ni ce zan fara baki kyautan kuɗi, ba ke ce zaki ke bani kyautan kuɗi ba. Kai tsaye gidan malam ta nufa, ta bashi naira 7,000 ta dawo gida da sauran canjin. Sai a lokacin ta samu natsuwa ta ci gaba da cin abincinta a natse. Khadija na cikin bacci ta ji kamar ana taɓa ta, a hankali ta buɗe idanuwa, bakinta kuma ɗauke da salati. A hankali ta sauke kallonta kan fuskan boka, ya zuba mata jajayen idanuwan shiga haƙwaran nan nashi cako-cako kamar ma mai cin mushe. Abun tsoro, inna lillahi ta faɗa da sauri ya rufe mata baki. Suka kaure da kokowa yana ƙoƙarin tuɓe mata kaya, ita kuwa ta dage da iya ƙarfinta tana rufe jikinta. Ya kama kanta ya fara bugawa da bango. Karan ran ya tashi. Suwaiba da matar boka duka suka tashi. Ihu Suwaiba ta saka, jikinta ya fara karkarwa kamar mazari. Hannayenta duka biyu ta toshe bakinta da shi lokacin da boka ya wurga mata wani mugun harara. Khadija ta gama galabaita, ƙarfi da yaji yake son yin amfani da ita a wannan daren, ita kuma ta dage, a ƙarshen ƙarfi ya ƙare ta. Tailu ta faɗi a some. Nafisa ce zaune a gaban malam, idanta ya jajir da alama ta ci kuka ne ta gaji. Kana ganin ta zaka ɗauka ta yi ciwo ne, gaba ɗaya ta yi firgici, ta firgita, san ma babu natsuwa tare da ita, tsabagen masifa da kwaɗayi da ta ɗaura wa kanta a rayuwarta. Dillali yana zaune a gefe ko a jikinta, tunda duk abin da malam ɗin ya faɗa tare da ita suka haɗa wannan plan ɗin. Hasali ma ita ce ma ta zo da safe ta kitsa mishi abin da za su yi don ma su samu kuɗi kuma su ci gaba da samu a wajen Nafisa. Malam da ke zaune ya baza kafar shi yayin da tiren duban shi ke tsakiyar kafar tashi, ya kawar da shirun da gyaran murya ya ce ke nake saurara, kin ma saka ni a gaba ba baki ce min komai ba, tunda na miki bayanin duk abin da na gani, ke kuma kin yi mini shiru. Nafisa ta sauke ajiyar zuciya ta ce duk na ji abin da ka ce malam, matsalar inda zan samo 50,000 ne a yanzu, wallahi ban da komai da zan ce zan sayar in samu kuɗi har naira 50,000. Dillaliya ta yi saurin amshe maganar da cewa ke tambaye shi alhajin mana. Marere cewa Nafisa ta ce ya tsane ni fa, baki ga fa yadda yake mini magana ba, ko son magani na fa baya yi.
Tabɗijan, lallai kina da aiki babba a gaba, cewar dillaliya tana kaɗa kai. Malam ya ce ki yi tunanin wani hanyar da za ki bi ki samu kuɗi don ma a samu a gaba a gama wannan aikin kafin nan wanda aka fara yi ya yi sanyi. Mutumin nan hatsabibi, jikin shi a hatsabibance take. A shirye jikin shi yake yi, baya wasa ta wajen neman taimako, shi yasa ma aikin yayi mana wuya sosai. Domin kamun aiki ya ratsa jikin shi har yayi amfani akwai wahala. Malam, dan Allah ka taimaka mini ka yi mini aikin nan, in na same shi a hannuna zan ninninka maka kuɗin. Nafisan ta faɗa cikin sanyin murya, sai ka ce ma an sa ta dole dole sai an yi mata aiki. A'a, ba zai yiwu ba. Ya faɗa ya ƙara da cewa wannan fa kayan aikin zan saya ba, ba wai ma biya na ne zaki ba. Kin ga kuwa ba zan saka kuɗi na in saya miki kayan aiki ba, ballantana ma har ki tunanin cewa za ki ƙara min gaba. Sannan na gaya miki cewa in aiki ya ci ya zama dole duk bayan kwana 40 ki kawo 30,000 don a sake miki wani aikin, in ba haka ba zai karye. Yana yin shiru ta amsa da cewa wannan ba wani matsala ba ne, 50,000 zan dinga kawowa duk bayan kwana 40 ɗin, in har ma an yi auren, matsalar dai kafin auren ne. Dillaliya ta ce hanya ɗaya ya rage miki shine ki kawo kayayyakinki in samu in shigar miki a samu a yi aikin nan, in ya so zaki zai baki manyan kuɗaɗe ki siyo sabbi. Sai a lokacin Nafisa ta ji dama dama har ma ta saki ranta. Ai kuwa kin kawo shawara, ai ni na ma manta dillaliya nake ma magana da ita. Ta ƙarashe magana cikin farin ciki. A haka suka ƙarashe zancen nasu. Tana zuwa gida ta tattara duk kayan da suke da kyau a cikin kayanta. Ba ɓata lokaci ta kai wa dillaliya har ma da takalma da haka ma wannan duk ga baki ɗaya abin da ya kamata wanda ya shafi abin da za a iya siya da daraja duk aka tattara aka kai. An bar ta da tsummo kara da su sauran tarkace kawai. Duk da Khadija ba ta cikin hayyacinta amma addu'ar bai bar cikin zuciyarta ba. Gaba ɗaya idanuwanta ya rufe, ba ta ganin komai, duk da haka tana jin duk abin da ke faruwa a cikin kunnuwanta. Boka ya yi nasarar raba ta da kayan jikinta tas, yana ƙoƙarin kusantar ta. Wannan matar boka ta yi kukan kura, ta ɗauki wani ƙarfe mai nauyi da take tokari ƙofa da shi. Ta tattaro dukkanin ƙarfinta ta yi tsalle kafin nan ta maka mishi shi a kai. Ƙara ya saka, cikin ƙanƙanin lokaci jini ya wanke mishi fuska. Nishi yake fitarwa amma hakan bai hana shi rarumar ƙafar matar tashi ya janyo ta da ƙarfi ba. Ta faɗi tim a ƙasa. Ƙara mai ƙarfi ta saka wanda ya dawo da Khadija cikin hayyacinta. Salati ta saka ta rarumo kayanta ta mayar jikinta da sauri. Soyaba na makure a jikin bango kamar za ta shige ciki, sai kuka take tana ihu ta shiga uku ta lalace, hankalinta ya gama tashi. Wani irin tsoro da fargaba ne ya shige ta, gani take kamar ma da wahala ma ta tsira daga wannan gidan. Take wani nadama na gaske shiga zuciyarta. Sai a lokacin ta fara ganin rashin kyautawarta na shige-shige gidan malamai da bokaye. Boka ya rarrafa duk da jinin da ke zuba daga tsakiyar kanshi, ya hau ruwan cikin matar tashi ya hau bugu da ƙarfi yana ɗaga kanta yana haɗawa da ƙasa. Tun tana ihuwa ta kasa ba ta iya cewa komai sai nishin da take yi ma na azaba. Dube-dube Khadija ta fara yi tana neman makami a ɗakin, sai dai idanuwanta bai kai ga koda ɗaya ba kasancewar a ci balbal ne a ɗakin kuma ba shi da wani haske sosai. Ganin da gaske zai kashe ko ya illata matar tashi yasa ta yi kukan kura ta cafko wuyan shi da iya ƙarfinta ta sauke shi daga kanta. Ya rarumo Khadija ya ɗaga sama ya maka ta da ƙasa, ta saki ƙaramin ƙara ta zube a ƙasa. Ihun da Suwaiba ke yi ne ya fi wanda masu da ake dukan ƙarfi suka ƙarfi. Kuka take da iya ƙarfinta, da ta ga ya daki ɗaya daga cikinsu sai ta fashe. Da ta ga ya daki ɗaya daga cikinsu sai ta fashe da ihu tana wannan na shiga ukun da ta kasa dainawa saboda ta gama sabawa da shi. Mu yi hattara ‘yan uwa, duk abin da ka bari ya zame maka jiki ba za ka iya yakice shi a ciki ba a cikin sauƙi a rayuwarka ba. Misali Khadija da ta saba da zikiri, ko a wani hali suke sai ta yi zikiri, ko bacci take ko ta farka daga bacci sai ta yi zikiri, ko ganin wani abun tsoro ta yi sai ta yi zikiri ko abun tsoratarwa. Unlike Suwaiba da komai sai dai ta ce ta shiga uku, ta lalace, ta yi waye waye, ta yi waye waye. Ko ka faɗi wani magana mara daɗi saboda ya riga ya kama bakinka. Wata rana za ka faɗa ma wanda bai kamata ka faɗi ma ba, kuma wata rana za ka yi abin da bai kamata a ce ka yi ba. To ai hattara. Matar shi ya nufa, fuskan nan ba annuri, yanayin doso ta da ya yi ya sa ta saki firgitacciyar ƙara don mata san halin shi, in ya fara dukanta sai ta suma.
Ta tashi ta kuma suma bai bari ba. A ƙarshe sai dai ya batta a yashe, sai lokacin da Allah ya yi kawai a wannan lokacin za ta tashi. Wuyanta ya kama da iya ƙarfin shi, take ta fara kakari don idanuwanta ya firfito kamar zai faɗo ƙasa. Kashe ta yake son yi wannan karon, kowa ma ya huta, don tana yawan kawo mishi mishkila a harkokin shi, ba kamar sauran matan da yake ajiyewa ba. Yana dab da samun cikar burin shi ta dakatar da shi, ta buga mishi ƙarfe a kai. Yanzu hakan nan da ba don ƙarfen nan da aka buga ba da komai ya kammala. Numfashinta ne ya fara ɗaukewa, ganin haka yasa Suwaiba ɗaukar ƙarfin da matar ta buga mishi, jikinta na karkarwa kamar mazari. Ƙoƙarin ƙarasawa inda yake take, amma ko taku ɗaya ta kasa yi daga inda take tsaye. Duk yadda ta so ƙarasawa wajen ta kasa, sai karkarwa jikinta ke riƙe da ƙarfe. Khadija na ganin ƙarfe ta yi tsalle ɗaya ta rarumo shi a hannun Suwaiba, ta yi kukan kura tare da cewa bismillah da ƙarfi kafin ta sake mishi a daidai inda matar tashi ta buga mishi ɗazun. Ihu ya saka da iya ƙarfi sanda ma gaba ɗaya jejin ma ya amsa, take ɗakin ya fara girgiza kamar ginin zai zube a kansu. Suwaiba ta yi tsalle ta kama Khadija da ƙarfi, zuwa wannan lokacin muryarta ya daina fitowa don kukan da ta sha ya wuce misali, har yanzu dai jikin ne ke karkarwa don tsoro. Ya wuce ma misali, gaba ɗaya ma ji take kamar ma babu jinin da ke yawo yanzu a cikin jikinta. Gaba ɗaya jikinta ya ma mata nauyi, san ma babu laka a jikinta. Khadija ta yi ƙoƙarin ɓamɓare Suwaiba a jikinta amma ta kasa, don ma ba ƙaramin riƙo ta yi mata ba. "Ki sake mu, ki sake mu mu gudu," ta faɗa cikin rawan murya. Maimakon ma ta sake ta, sai ta kuma rungumo ta. Ƙoƙarin ture ta Khadijan ta yi, amma ina, ko motsawa ba ta iya yi daga jikinta. Khadija ta nemi fuskar Suwaiba ta sake mata haɗaɗɗiyar mari mai kyau, kafin nan ta dawo cikin hayyacinta ta kuma sauke mata wani. "Wayyo Allah na," ta faɗa da ƙaramin murya don muryarta ya dashe, babu shiri ta sake ta. Khadija ta kamo hannuwan matar boka ta ɗaga ta suka fita daga cikin ɗakin. Suwaiba da ke tsaye tana kallon su, da ta gama sun fita daga ɗaki sai boka a ɗaki aka bari, ta saki ƙaramin ƙara wayyo ta rufa musu baya a guje. Suna zuwa bakin ƙofa suka kasa fita. Gashi dai wawaken ƙofan a buɗe yake ko ƙyaure babu, amma da sun doshi wajen sai su ji sun yi karo da bango. Matar boka ta ce, "Kar mu wahalar da kanmu don ba za mu iya fita a gidan nan ba, musamman ma ni da aka kafe." Khadija ta dake ta ta ce, "Za mu fita tabbas, ina ji a jikina za mu fita." Bismillahir Rahmanir Rahim ta faɗa da ƙarfi ta saka ƙafarta a wajen, sai kuwa ta ji shi a waje. Har yanzu hannunta na cikin na matar boka. Ita ma matar boka ta yi bismillah da ƙarfi sai ga ta a waje. Suwaiba ta waiga bayanta ta ga duhun cikin gidan baƙiƙirin, sai ta kurma ihu za ta fita, ta ji ta buge da bango, ta saka kuka ta ɗora hannuwa duka biyunta a kai. Khadija ta ce, "Ke Suwaiba, wallahi ji nake kamar ma in shaƙe ki in huta, kina da abun taƙaice, ki yi bismillah don ubanki," ta faɗa cikin fushi. Nutsuwa Suwaiba ta samu ta yi, kannan ta yi bismillah ta ji ta a waje. Tsalle ta saka ta ce ye, kafin nan ta rufe baki Suwaiba ta mauje mata bakinta. "Alhamdulillah ya kamata ki ce, amma kin wani yin ihu kin ce ye. Ki shiga hankalinki fa Suwaiba, na gaji da halinki wallahi, kina ƙara mana samu a matsala, wawuya kawai." Rufe baki Suwaiba ta yi ba tare da ta ce mata ta mata masifa da ta saba ba, hasali ma sai ta tsinci kanta bakinta kuma da furta alhamdulillah ala kulli hal. Tafiya suka fara yi suna fasan bakin jeji suna waje. Suna wuce manya-manyan bishiyoyi, zuciyarsu ya riga ya bushe, ba wani tsoro. Baƙin duhu da suke ratsawan nan ba sa jin tsoro. Sun gwammaci ma wani naman daji ya kashe su da a ce boka ya yi galaba a kansu. Tafiya suke mai nisa, garin ya yi tsir, ko kukan tsuntsaye da kwaɗuna babu a wannan lokaci. Ba alamar akwai wani abu da yake numfashi a wannan yanayi da suke. Wannan kenan. Gida soyayya ya zauna ya ɓare su a hankali a hankali, ya zaɓi wanda ma ba su fashe ba, ya ɗauko tawada ma yana rubuta sunan Habu mai naira. In ya rubuta Habu sai ya ɗauki wani ya rubuta Nafisa a kai, har ma ya cika kwalba da su ya ijiye a gefe. A ɗaya gefen kuma likkafanin da ya sayo yadi 8 ya baza a ƙasa ya rubutu da tawada a kai, yana haɗawa da sunan Nafisa da na Alhaji Habu mai naira. Har ya gama rubutun abin da yake da buƙatar rubutawa, ya kawo kaza ya murɗa kanshi akan wannan farin ƙyallen, ya dinga zagaye ƙyallen da riƙe da wannan mushen kazan yana surutai. Jinin kazan yana ɗiga a kan wannan farin ƙyallen har jinin ya ɗige. Nannaɗe ƙyallen ya yi ya ijiye a gefe kusa da wannan gyaɗar.
Ɗaukan fatan maciji ya rubuta sunansu a jiki tare da wasu rubutu da ya ɗinke shi ya mayar da shi. Malam ɗin Nafisa kenan yake yi wa wannan babban aikin cikin talarainin dare. Daga yanayin garin ƙarfe 2 ne ma na dare za mu iya cewa yanzu ya ma wuce. Lokacin da ya kamata a ce duk wani mutum ya saka ƙarƙarin shi a ƙasa don hutawa. An ce wai dare mahutan bawa, sai dai a nashi fagen san ma ba haka ba ne. Idon shi ya riga ya rufe, yana amfani da ilimin da yake da shi don ya yi tsafi da sunan shi malami, yana taimakon mutane, amma kuma tabbas tsafi yake, domin dai ba wani malami da zai murɗe wuyan kaza ya ce wai gashi gashi ai aikin malinta ne, dan wallahi tallahi wannan kan ba aikin malinta ba ne. Saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata, kamar yadda na sanar da ku cewar wannan littafin sunan shi Dara Ta Ci Gida, wanda ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi a madadin karatu na sadaukar da shi ka jokam ɗin shi ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda tare suke a da littafin nan ɗin na tara ɗin, wato yanzu na 10 za mu je.